Al-Irshad, shirya daga Allah, mai rabo ka ɗauka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا. عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار يوم لا يخزي الله النبي والذين آمنوا معه نورهم يسعى بين أيديهم وبأيمانهم يقولون ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير. يا أيها النبي جاهد الكفار والمنافقين واغلظ عليهم ومأواهم جهنم وبئس المصير. ضرب الله مثلا للذين كفروا امرأة نوح وامرأة لوط كانتا تحت عبدين من عبادنا صالحين فخانتاهما فلم يغنيا عنهما من الله شيئا وقيل ادخلا النار مع الداخلين.
آمين آمين.
وضرب الله مثلا للذين آمنوا امرأة فرعون إذ قالت رب ابن لي عندك بيتا في الجنة ونجني من فرعون وعمله ونجني من القوم الظالمين. ومريم ابنة عمران التي أحصنت فرجها فنفخنا فيه من روحنا وصدقت بكلمات ربها وكتبه وكانت من القانتين.
بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد. السلام عليكم يا جماعة المسلمين ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala da ya raya mu zuwa wannan rana, ranar Juma'a, wadda yake rana ce mai tarin albarka. Muna ƙara godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala da ya nufe mu da isowa wannan masallacin Juma'a na Ahlus Sunna, cibiyar yaɗa sunna ta wannan ƙasa da kuma duniya baki ɗaya, masallacin Juma'a na 'yan taya. Alal haƙiƙa wannan masallaci na da ƙima a wajenmu. Nan wanda ya kafa ƙungiyar ranar 12 ga watan uku 1978 ya talgudan wa'azi har ya tadda ajalinsa. Allah ji kansa, Allah ya gafarta masa. Da malamin sa tauhid a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, irin hidimar da suka musulunci lokacin rayuwarsu, Allah ninninka musu ladansu, Allah ya mai musu kurakuransu, Allah musu sakaya da aljanna firdausi, Allah ya ƙara albarka ga zuriyarsu. Halifan malam na farko a Sheikh Muhammad Sani Hajingir, ba za mu gushe ba muna ta masa addu'a, Allah ya ƙara masa imani, ya ƙara masa kariya, Allah ya ƙara albarka ga zuriyarsa, yadda jajirce karantar da mu sunna. Alal haƙiƙa mu tsakaninmu da shi addu'a alheri, mu alheri muka sani tare da shi, da ikon Allah alheri zai gani duniya da lahira. A yadda wannan Juma'a ta kai ga 20 ga watan 1 na musulunci, al-Muharram.
Hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1446, wanda daidai da 26 ga watan bakwai, miladai haihuwa Nabi Isa ɗan Maryama alaihi salatu wassalam shekara ta 2024 in ya inganta. Shi addinin Musulunci addini ne na karantarwa, kuma karanta wannan umarni ne daga Allah Tabaraka wa ta'ala, ayo daban-daban, ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba. Daga cikin ayoyin nan Allah Tabaraka wa ta'ala yana ce fa zakkir fa inna zikra tanfa'ul
وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين.
Allah Tabaraka wa ta'ala ce kai wa'azi, ka kai gargaɗi, fa inna zikra tanfa'ul mu'minin, lalle tana amfani ga mu'minai dahir daga Allah Tabaraka wa ta'ala. A wata ayar Allah Tabaraka wa ta'ala ce fa zakkir bil qur'ani man yakhafu wa'id.
فذكر بالقرآن من يخاف وعيد.
Allah Tabaraka wa ta'ala ce fa zakkir bil qur'ani, kai wa'azi da wannan alqur'ani, man yakhafu wa'idi, wanda yake tsoron narko na azabar Allah. Allah ya mana tsari daga azabar Allah. A wata ayar Allah Tabaraka wa ta'ala ce fa zakkir innama anta muzakkir.
فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر. إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم.
Allah Tabaraka wa ta'ala ce fa zakkir, kai gargaɗi, kai wa'azi, innama anta muzakkir, iyaka kai mai wa'azi ne, kai mai tunatarwa ne, kai mai gargaɗi ne. Lasta alaihim bi musaitir, amma baka zama mai tilasta a kansu ba. Allah bai ɗora masa wannan ba. Idan ya riga ya faɗa ya gama nasa, wanda ya yarda ya kayan hanyar tsira, Allah ya tsere da mu da rahamarsa. Wanda ya ƙi ya cuci kansa da kansa. Allah ya kare mu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce illa man tawalla wa kafar, sai dai wanda ya juye baya ya bakirce. Asalin Hausa wa kafara ya kafirce larabci ne, amma an ara musulunci ya da haka. Illa man tawalla wa kafar, sai dai wanda ya juye baya wa kafara ya kafirce, fa yu'azzibuhu Allahu al-azab al-akbar. To kada ji da wai Allah zai masa azaba, azaba mafi girma. Da za ka tambaya wace ce azaba mai, ita ce azabar lahira. Saboda haka duk azabar ka ji labarin ta a nan duniya, ganin ta ko labarin ta kaji karama ce, babba tana can. In ka bi littafin musulunci za ka samu hadisi ingantacce, watan wutar lahira ta ninka wannan ta duniya zafi so 70. Ina nan a rubuce, malamai sun san wannan. To ko wannan ma wacce ake dahuwa ɗin nan, ko ta risho mu ɗauki filfil, kar a je ta manya-manyan gumagumai, a samu jarumi ya ɗora yatsansa minti 15 bai ɗaga ba. Ina jin yana da wahala gaske a samu. To sai Allah Tabaraka wa ta'ala ce illa man tawalla wa kafar, sai dai wanda ya juya baya wa kafara ya kafirce, fa yu'azzibuhu Allahu al-azab al-akbar. To Allah zai masa azaba, azaba mafi girma. Allah ya kare mu, Allah man tsare ka azabar Allah. Allah Tabaraka wa ta'ala ce inna ilaina iyabahum, lalle zuwa gare mu makomarsu take. Summa inna alaina hisabahum, sa'annan yi musu hisabi yana kanmu. Wanda duk ya ce ba hisabi yayi ridda, ya da faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala inna ilaina iyabahum summa inna alaina hisabahum, lalle zuwa garin makomarsu take. Summa inna alaina hisabahum, inna ilaina iyabahum, lalle zuwa gare mu kuma su fa take. Summa inna alaina hisabahum, sa'annan kuma yi musu hisabi na kan Allah ya wajibta su. Saboda haka
فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا.
Allah Tabaraka wa ta'ala ce fa zakkir, kai gargaɗi, kai wa'azi.
In nafa'ati zikra, idan wa'azin zai yi amfani. Sayazakaru man yakhsha, da sannu mai tsoron Allah zai wa'azantu. Wa yatajannabu hal ashqa, amma mafi tsiya cewa ɗan wuta, Allah mana tsari, shi zai nisanci wa'azi. Wanda duk kaga yana jin wa'azi, to ka buga alamar tambaya. Ya ja da wanda faɗin Allah tabaraka wa ta'ala. Saboda haka sayazakaru man yakhsha, Allah gwani ya ce da sannu mai jin tsoron Allah zai wa'azantu. Wa yatajannabu hal ashqa, amma mafi tsiya ce dan wuta shi zai nisanci wa'azi.
Allah ƙara ma kariya.
Saboda haka mu tsaya tsayin daka, mu bin abin duk wanda malamai suka gaskiya ce tsantsa daga Allah tabaraka wa ta'ala. Allah tabaraka wa ta'ala ce wa qulil haqqu min rabbikum faman sha'a falyu'min.
وقل الحق من ربكم فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر إنا أعتدنا للظالمين نارا أحاط بهم سرادقها وإن يستغيثوا يغاثوا بماء كالمهل يشوي الوجوه بئس الشراب وساءت مرتفقا.
Allah tabaraka wa ta'ala ya ce wa qulil haqqu min rabbikum, gaya musu ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka ce kaya musu, ka ce gaskiya na fa daga ubangiji su take. Allah tabaraka wa ta'ala, faman sha'a falyu'min, wanda ya so ya imani, Allah ya kara mana imani. Wa man sha'a falyakfur, wanda ya so ya kafirce, amma kada ji ya wai. Allah tabaraka wa ta'ala ce inna a'tadna lizzalimina nara, lalle mu mun yi tattalin wuta ga waɗanda suka zalunta kan suka ki ɗin nan, wata irin wata mai tsananin zafi, Allah mana tsari. A haɗa bihin suradiquha, ta kewaye da su ko ta ina, ba su da hanyar fita kwata kwata. Wa in yastagisu, idan suka nemi taimako, yugasu, sai a taimaka bi ma'in, da wani irin ruwa, kalmuhuli, ka ce tafashashen mai, ya shuluju, yana kware fatar kamun fasha, sai saba tsanan sai ya kwashe fatar fuska. Allah kawai ya shuju bi isa shara, wannan abin sha ya yi muni, Allah mana tsari. Wa sa'at murtafaqa, ya yi muni wannan irin gurin huta nasu. Kai, dan adam yana wa kansa ganganci ne kawai. Duniyan nan kowa san zai batta, ganganci kawai suke kansu wasu, amma ba duka ba. Allah tabaraka wa ta'ala ce afa asibta anna ma khalaqnakum abasan wa anna
أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون.
Allah tabaraka wa ta'ala ce afa asibta, shin zato kuke, annama khalaqnakum abasan, iyaka mun halice ka dan wasa wargi, kowa ya sharhol, wanda yake da ƙoƙari ya gyara. Wa annakum ilayna la turja'un, kuma lalle ku zuwa garin ba za ku da a'a, za mu koma ga Allah. Fatan mu cikawa da imani. Duk musulmin kirki watan yayi ƙoƙari aiki tukure ba Allah da gaskiya, Allah ya mana tsari daga shiga wuta. Akwai waɗansu muhimman abubuwa guda huɗu, hadisi ne ingantacce, wanda duk kaga Allah ya taimake da wannan abubuwa guda hudun nan, to komai ya rasa duniya bai rasa komai ba. Ga abubuwan nan guda huɗu kowa zai iya haddacewa nan take. Sidqul hadis, gaskiyar magana. Duk abin da ka tabbata ka faɗi gaskiya, duk abin da ka tabbata ka aikata gaskiya. Ɗaya, wa hifzul amana, duk kiyaye amana. Biyu. Na uku shine ainihin wafa'ul ahadi, cika alƙawari. Uku. Saura na huɗu na ƙarshe, ijtinabul haram, ku nesanta haram. A waye ba zai iya sai na maimaita. Kaga hudun nan, wanda duk Allah ya taimake ya samu guda ya tsaya akan hudun nan, to ina so in tabbatar mana ya ci riba zuwa duniya. Mu kuma kullum ƙoƙarin mu tsira a duniya, tsira a lahira. Duk musulmai ke fatan su shiga aljanna.
Wanda ya kafa wannan ƙungiya ranar 12 ga watan uku 1978 yana gaya mana cewa kowa ya yi ƙoƙari ya ga ya shiga aljanna. Idan kowa shiga ya kai wanda can shi bai shiga ba, ka shi ba bata shigo a gurinsa ba, bata shigo a gurinsa ba. Saboda haka shi addinin musulunci, Allah cikin hikimarsa shi ya zaɓi annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda fi kowa daraja a halittar Allah, ya aiko shi da addinin musulunci, kuma sai Allah ya ba da wata shaida ganna kakkiya: kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas.
كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم منهم المؤمنون وأكثرهم الفاسقون.
Allah Tabaraka wa ta'ala ce kuntum khayra ummatin, kun kasance fiye al'umma, al'umma na Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam Allah yake magana da su. Ukhrijat lin-nas, wanda aka fidda ta dan amfanin mutane. Ta'muruna bil ma'ruf, kuna umarni da abin da aka sani a shari'ar musulunci, aikin alheri. Wa tanhauna 'anil munkar, kuna hali daga abin da shari'a ta ce kada a yi kaza. Wa tu'minuna billahi, kuma kuna yin imani da Allah. Allah Tabaraka wa ta'ala ce walau amana Ahlul kitabi, da ma abota littafi da sun imani, Yahudu da Nasara su ne ma abota littafi. Yahuda aka ba su littafin Attaura ta hannun Annabi Musa, Nasara aka ba su littafin Injila ta hannun Annabi Isa, shine su ne Ahlul kitabi. Allah Tabaraka wa ta'ala walau amana Ahlul kitabi, da ma abota littafi da sun imani, lakana khairan lahum, da ya kasance alheri a gare su. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ce minhumul mu'minun, amma daga cikinsu akwai muminai. Abdullahi bin Salam yana cikin shahararru ba Yahudi ne ma'abocin ilimi, ya yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi, ya ba da gudunmawa da mutanensa. Abdullahi bin Salam, Allah Tabaraka wa ta'ala ce minhumul mu'min, a cikin akwai mu'minai, wa aksaruhumul fasiqun, amma mafiya yawan su kuma fasikai ne. Fadin Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda haka shi addinin musulunci komai yana nan a rubuce a karance, kuma an gina shi akan gaskiya. Jagoranmu Allah ya ƙara masa albarka, ya ƙara masa kariya, a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir ce mu haɗa kai akan gaskiya. Kaga ashe haɗa kan ma kan gaskiya, akan gaskiya, wannan kalmar sa ce. Duk wanda ya masa adalci ya san kalmar sa ce, mu haɗa kai akan gaskiya. To ita gaskiyar nan idan ka ɗauke ta farko dai kamun ayoyi daban-daban da hadisai daban-daban, ita gaskiyar nan saboda daɗa musulunci a ƙasa Hausa ana cewa a gaskiya dokin ƙarfe, saboda ƙarfinta, saboda daɗe musulunci a ƙasa Hausa ana cewa ciki da gaskiya wuƙa ba ta huda shi. Ana cewa dogo kafi mari, sai ce inda gaskiya ba, in ba gaskiya ta kusa a mara a bashi sama, Allah ya kiyaye. Ana ce a daɗe ana yi sai gaskiya. To kun san kun fi ni sanin wannan kalma. Ana ba a taba cewa yau dai wani gaskiyarsa ta kare, kowa ya faɗa ya san ba layi kenan, wani ƙarya, amma gaskiya ba ta karewa. Wanda duk Allah ya taimake shi ya tsaya kan gaskiya da faɗarsa da aikinsa da ƙudurinsa, to wannan zai tsira a duniya, zai tsira a lahira. Allah ya tsira da mu da rahamarsa. In mun koma hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daban-daban, daga cikin su Annabi rahama sallallahu alaihi wasallam ce alaikum bisidiki, na hore ku da ku yi gaskiya. Fa inna sidika, lalle ta gaskiya, ta hadi ila albirri, tana shiryewa zuwa ga aikin alheri. Wa innal yahdi, Allah ya kara albarka. Wa innal birra, kuma lalle shi a aikin alherin nan, yahdi ila aljanna, yana shirya zuwa ga shiga aljanna. Annabi rahama sallallahu alaihi wasallam ya ce wala yazalul abdu yasduku, bawa ba zai gushe ba yana yin gaskiya. Wai taharrali sidiki, yana kirdado duk abin da ya ƙoƙarin sa yayi gaskiya, hatta kutabu inda Allahi siddiqa, har wanda mala'ikun suke wajen Allah su rubuta wani mai gaskiya. Idan Allah ya taimaki mutum suka rubuta wani mai gaskiya nan, ko yana so ya karya ba zai iya ba, dan ya san karya haramun ce. Kai ko a rayuwar duniya Aka ba da labari a bakin wa aka ji, saka ce a bakin wani, aka ce wani ba zai karya ba. Allah sa da mu a wannan lafiya. Kaga ya samu kyakkyawar shaida. Wani kuma aka ji labari aka ce a bakin wa aka ji, aka ce a bakin wani, suka ce ai bagana wane ruwan kwando. Kaga wanda ya san ruwan kwando ana zubawa yana zubewa. A bakin wa aka wani sai ce a magana a bakin wani, ce ai wane ai magana sa wani kuɗi wani bashi. Wanda ya san harshen Hausa sosai, da an ce wani kuɗi wani baya neman ƙarin bayani, wata gaskiya wata ƙarya. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wa iyyakum wal kadhib, na hane ku game da ƙarya. Fa innal kadhiba, lallai ta ƙarya, tahdi ila al fujur, tana shirewa zuwa ga fajirci. Wa innal fujura, kuma lallai shi fajirci, ya hadi ila nar, yana shirya zuwa ga shiga wuta. Annabi rahama sallallahu alaihi wasallam as-sadiqul masduq, mai gaskiya abin gaskata, bakin da bai taɓa yin ƙarya ba, cewa la yazalul abdu yakzibu, bawa ba zai gushe ba yana ƙarya, wa ya taharra lil kazibi, yana kirdado duk abin da ƙoƙari sai yayi ƙarya, hatta yukutab inda Allah kazzaba, har mala'ikun suke wajen Allah su rubuta wani makaryaci. Idan suka rubuta wani makaryaci, da idan mai ƙarya baya jin daɗi, ko dai ya samu wani makami, ko dai ya samu abin duniya, ko dai ko bai manufar ƙarya haramun ce. Wani sahabi ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ci ya Rasulullahi, zai iya wa mai imani shagiya? Annabi rahama sallallahu alaihi wasallam zai iya wa mai imani shan giya haramun ne, akwai nasi a cikin Alqur'ani mai girma. Amma manzo Allah ce zai iya wa shaitan ya yaudare mai imani ya sha giya. Allah ya kare mu. Sai sahabin ya ce ya Rasulullahi, zai iya wa mai imani ya yi zina? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai iya wa mai imani ya yi zina? Zina haramun ne, akwai nasi a cikin Alqur'ani mai girma. Ya ce zai yi wa shaitan ya yaudare shi. Yanzu Allah ya kare mu da kariyarsa. Sahabin sai ce ya Rasulullah, zai iya wa mai imani ya sata? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai iya wa mai imani ya sata? Sata haramun ne, akwai nassi a cikin Alqur'ani mai girma. Uku, sai sahabin ya ce ya Rasulullahi, zai iya wa mai imani ya ƙarya? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam la, a'a. Manzo Allah ce mai imani ba zai iya ƙarya ba. Duk yana na rubuce gaban manyan malamai nake magana nan. Sau aka ƙarya bala'i ne, musulunci ya hana, musulunci bai da ƙarya ba. Kuma wanda duk ya riƙi gaskiya, to kai ko a rayuwar duniya aka samu haɗar jama'a, kasuwa ce ko tasha ko wata mahaɗa, aka samu masu ɗamara sun zo tafiya da wani, an gaya musu sunansa, sai da suka fita sai suka je can gaba suka ce wa ai mai suna, suka ce ah, ai bancin nan da kuka shige yana nan a zaune. In sun dawo sai su samu baya na ya silale. Kaga sauran suna zazzaune masu gaskiya, masu gaskiya. To wannan ɗabi'a ce ta rashin gaskiya. Bahaushe saboda basira sai mara gaskiya ko a rugumi yake. Kaga dai in ba mara gaskiya ba a ruwan sai za a gumi. To mara gaskiya ko a rugumi yake. Wata rana sai na Umar yana halifan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya fito yana kewaya cikin garin Madina don ya ji koke-koken al'ummar musulmi don ɗaukan matakin gyara. Sai ya hangi yara suna wasa a tsakiyar farin wata cikin Madina, abin ya faru. Shikenan da ya doshe sai suka tashi a guje raddada suka tsere. Ɗaya daga cikin sai ya zamansa, ya zo same shi ya ce ya aka kai baka gudu ba? Ya ce shi abin da ya sa bai gudu ba, shi a ya sanin sa bai wani laifi ba. Sai tambaye shi su wanta suka gudun nan me wanda laifi suka yi? Ce shi bai san laifin da suka yi ba. Sai ce ya sunansa? Ya ce sunansa Abdullahi. Ya sunan mahaifinka? Ya ce Zubair. Ce Zubairul Awam. Ya ce na ya dafa kansa ya ce yaro ka fito gidan gaskiya. Eh, Zubairul Awam yana cikin guda 10 da aka musu albishir da shiga aljanna tun suna yawo da kafafunsu a cikin duniyar nan. Sai na wace ka fito gidan gaskiya. Saboda haka mu addininmu addini ne na gaskiya, ba addini na ruru ba. Komai yana nan a rubuce a karance. Kuma Allah tabaraka wa ta'ala na ta ya ayyuhal ladzina amanu ruk'u wasjudu wa
يا أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا واعبدوا ربكم وافعلوا الخير لعلكم تفلحون.
Allah tabaraka wa ta'ala ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, irka'u, ku yi ruku, Wasjudu, ku yi sujuda. Wa'budu rabbakum, ku bautata ubangijinku. Waf'alul khaira, ku aikata alheri, la'allakum tuflihun. To zai yiwu ku rabauta. To idan la'alla ta suka alquran, tabbas in dai kun bi umarnin da aka yi, to tabbas za ku rabauta. Allah rabautar da mu da shiga aljanna. Kuma shi addinin musulunci alal haƙiƙa an gina shi akan haƙuri, akan haƙuri. Kada mutum ya dinga kansa mugun baki, ai ka san ni ba ni da haƙuri. A a, ya yi ƙoƙari ya gyara, ya yi ƙoƙari ya gyara. Aini kowa ya mun kan kara sai ne masa kan itace. A wanda ya ƙoƙari ya gyara. Addinin musulunci an gina shi akan haƙuri. Ayoyi daban-daban, ba ɗaya ba, ba biyu ba, uku ba, huɗu ba, biyar, a cikin Alƙur'ani mai girma. Allah tabaraka wa ta'ala ce wala tanaza'u fatafshalu wa tadhhabu rihukum.
ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم واصبروا إن الله مع الصابرين.
Allah tabaraka wa ta'ala ce wala ta wa adi'u la wa rasulu, kuma Allah da manzansa. Wala tanaza'u, kada ku dinga jayayya, wannan ya ce kaza, wannan ya ce a kaza ba haka, wannan ya ce a'a, kar ku yi haka, Allah ya hana. Wa adi'u la wa rasulu, ku yi Allah da'a da manzansa. Wala tanaza'u, kada ku dinga jayayya, fatabshalu, za ku ragwance, wa tazhaba rihukum, ƙarfin ku zai tafi. Wasbiru, umarni daga Allah tabaraka wa ta'ala, ku yi haƙuri. Inna Allaha ma'as sabiri, Allah yana tare da masu haƙuri. Wata ayar Allah tabaraka wa ta'ala ce ya ayyuhal ladzina amanu sabiru wa sabiru.
يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا الله لعلكم تفلحون.
Allah tabaraka wa ta'ala ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku wanda kuka yi imani, isbiru, ku yi haƙuri, wa sabiru, ku doge akan haƙurin nan, wa rabidu, ku yi tsaro. Kullum jagora mai na ce mu zama masu tsaro, kar mutum ya sake sakaka shi ga ɗan duniya. Tsaro ɗin nan umarnin Allah ne. Ya kwani kuka imani, isbiru, ku yi haƙuri, wa sabir, ku doge akan haƙurin nan, wa rabidu, ku yi tsaro, wattaqullaha la'allakum tuflihun. Ku tsare dokokin Allah, to tabbas za ku samu babban rabo. Allah rabautar da mu shiga aljanna. Wata ayar Allah tabaraka wa ta'ala cewa inna ma yuwaffas sabiruna.
إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب.
Allah tabaraka wa ta'ala ce inna ma yuwaffas sabiruna, iyaka shi Allah yana cika masu haƙuri ajrahum, ladansu, bi gairi hisab, ba tare da lissafi ba. Ba wata aya ko wani hadisi iya gaya maka ladan masu haƙuri ga adadinsu. Allah kaɗai ya san ladan masu haƙuri. Wata aya Allah tabaraka wa ta'ala wajazahum bima sabaru janna.
وجزاهم بما صبروا جنة وحريرا.
Allah tabaraka wa ta'ala ya ce wajazahum, mun saka musu, bima sabaru, masaya haƙurin da suka yi, jannatan, da wata irin aljanna, wa harira, da wani kayan ado. Annabi rahama sallallahu alaihi wasallam da bakinsa mai darajar nan, bakin da bai taɓa yin ƙarya ba, sai wa alam, ka sani, annan nasara ma'a sabri, lalle cin nasara yana tare da haƙuri, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To haƙuri tunda yana da faɗi, to malaman musulunci na suna, malaman suna zuwa suka dunkule haƙuri da kowa zai iya riƙewa. Kamar yaya? Farko a yi haƙuri abu Allah da gaskiya, ba tare da shakka ba, ba tare da fasawa ba, tare da komawa baya ba. Ɗaya. Matakin haƙuri na biyu shine a yi haƙuri a bar saɓon Allah. Gaji a bar saɓon Allah, duk abin da Allah ce kada a yi kaza, kada a yi kaza, mutum ya ƙoƙari ya guje masa. Wanda duk Allah ya taimake shi a haka, to zai ga alheri tun daga duniya har lahira. Matakin haƙuri na uku, imani da ƙaddara. Abin da Allah ya ƙaddara ba ka yadda haka Allah ya ƙaddara. Da da imani, da masu tafiya wajen bokaye da ba za su yi nasara ba.
A damfare aljihunsa, a damfare imanin ta yi wani buguwa Hausa wai ba wani ba wani wai karatun dan kama. Allah ya mana tsari wannan karatu. Boka ya damfare aljihunsa, ya damfare imanin sai tashi fankan fayo. Allah ya tsare, ya kara mana kariya. Kaga imanin nan da kaddara. Wata in ka koma wani hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce arkanul imani sittatu, rukunin imani shida ne, ya zana su ɗaya bayan ɗaya. An tu'mina billahi, kai imani da Allah, wa mala'ikatihi, da mala'ikunsa, wa kutubihi, da littattafansa, wa rusulihi, da manzanninsa, wal yawmil akhir, da ranar ƙarshe. Wa tu'mina bil qadri khairihi. Wato wannan na shidan nan malamai suka ce wannan shi kowane wahala, imani da kadara. Duk abin da ya sa ka san haka Allah ya kaddara maka, mai daɗi ne kuma da daɗi. Kuma annabi rahama sallallahu alaihi wasallam ce al'amarin mai imani yana bani sha'awa, idan ya samu alheri, idan ya gode wa Allah sai Allah ya ƙara masa. Idan ya samu wani bala'i a nemansa ne ko a jikinsa, a dukiyarsa ne ko a iyalinsa ko a ina, in yi haƙuri sai Allah ya bashi lada. Annabi rahama sallallahu alaihi wasallam ce ba wanda yake da wannan sai mai imani. Allah ya ƙara mana imani. Kaga wannan ka kwatanta abin da Bahaushe ke ce ake cewa kuli kuli ko ina ka faɗi da ba, inda ka san kuli kuli ka juya shi haka, ka sake juya shi, za ka gane ina ne suke ina ne bayan. To mai imani kenan. Saboda haka Allah ya ƙara mana imani, mu riƙe imani da kyau. Kuma shi addinin musulunci an gina shi akan da'a. Mu ƙananan almajirai abin da muke fahimta, duk wanda yake zagin malamai to da ya zagi da annabi, da ya rayu da annabin zai zaga. Ina hujja? Yawwa, ga hujja. Annabin rahama sallallahu alaihi wasallam da bakinsa mai darajar nan sai aka jana cewa al'ulama warasatul anbiya, malamai su ne magadan annabawa. To da an fara gado dukiya, duk ba shakka gadon dukiya musulunci ya tabbatar da wannan gado na dukiya, amma wannan gadon ba na dukiya ba ne, na ilimi ne da aiki da ilimin. Ilimi da aiki da ilimin. Akwai wata karkatacciyar fasara da wasu suke yi, wasu ka yi aiki da faɗan malami, kar ka yi aiki da aikin. Wannan kuskure ne. A duk abin da Allah ce kada a yi kaza ya shafi malami, ya shafi almajiri. Duk abin da Allah ce kada a yi kaza ya shafi mai mulki, ya shafi talaka. Duk abin da Allah ya ce kada a yi kaza ya shafi mai kuɗi, ya shafi mara kuɗi. Sai dai ba imani to shikenan can Allah ya kare mu da rashin imani. Amma in Allah ya ce a yi kaza to ya shafi kowa da kowa, duk mai imani fa. Amma bisa an aiki mai wuya sai ga Allah ya ce ya kowanne kuka imani. Kaga nan sai mai imani, mara imani shi ba zai iya ba. Saboda haka shi addinin musulunci an gina shi akan da'a. Allah Tabaraka wa ta'ala na cewa man yudi'ir rasula faqad ata Allah.
من يطع الرسول فقد أطاع الله ومن تولى فما أرسلناك عليهم حفيظا.
Allah Tabaraka wa ta'ala ce man yudi'ir rasula, wanda duk ya bi manzo annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam faqad ata Allah, haqiqa ya bi Allah kai tsaye, faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa man tawalla, wanda ya juya baya fa, wa ma arsalnaka alaihim Hafiz, ba aike ka akan su kai mai ka zama mai lura da aikin su ba. Wannan Allah bai dora masa wannan ba. Shi wannan shine matakin kowane malami a wannan duniya. In ya faɗa ya gama nasa, illa dai in ya ta yi faɗan nan ya faɗi gaskiya, kar ya faɗa abin da ba gaskiya ba. Ko tambaye mutum aka yi, in ya sani ya faɗa abin da Allah ya sanar da shi, in bai sani bai ce bai sani ba. An tabbai na Umar manya ne sa ga wargi sai la aiba li Umar an ya quli li shay la ya'lam, ba laifi ga Umar ce da bai san shi ba. Kar mutum ya faɗi ƙarya, idan ya faɗi ƙarya ya jefa kansa cikin haɗari. Ina hujja? Yawwa, musulunci addini dan hujja. Annabi rahama sallallahu alaihi wasallam da bakinsa mai darajar nan ina cewa man yaqul alayya, wanda dai faɗi a kaina malam akul, abin da ni ban faɗi ba, falyatabawwa, To shirya maq'adahu, gurin zama safinara cikin wuta. Kaga ya jefa kansa cikin haɗari. Malamai suka ce ban sani la'adari nisful iman, ban sani ba rabin imani ce, an kuɓuta. Amma wanda duk ya ce shi ƙarya zai yi dan ya samu abin duniya ko dai ya samu girma, to gurin faɗuwa ne nan. Faɗuwa ta riga ta same shi, sai dai a tuba a gyara da jagorin me ke mu yi ƙoƙari mu ta tuba. Wannan gaskiya ce tsantsa. Mu yi ƙoƙari mu ta tuba. Bin Annabi sallallahu alaihi wasallam dole ne, ba ganin dama ba ne ko kaɗan. Muna so mu tabbatar da wannan, mu koma cikin Alkur'ani mai girma. Allah Tabaraka wa ta'ala ce qul in kuntum tuhibbuna Allah.
قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم.
Allah Tabaraka wa ta'ala ce qul, ka faɗa duniya gaba da shi aikensa ga dukkan duniya ne. Ka bari ka ce in kuntum tuhibbuna Allah, in kun kasance kuna san Allah, fattabi'un, to ku bi bin sa dole ne. Da'atuhu fi ma amara, bin sa cikin abin da ya umarni, wa tasdiquhu fi ma akhbara, da gaskata shi cikin abin da ya ba da labari, wajtinabu ma naha anhu wa zazara, da nisanta abin da ya hani game da wani abin ya tsawata, dole a nisance shi. Wa Allah yubadallaha illa bima shara, kada a bautata Allah sai da abin da ya yanka. In ya ce ga yadda za a yi wannan hukunci har Allah na kasarsa ba canji. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala kul, ka gaya musu in kuntum tubuna, in kun kasance kuna Allah, fattabi, to ku bi ni, yuhibbukum Allah, Allah zai so ku, wa yaghfir lakum dhunubakum, kuma zai gafarta muku zunubanku. Saboda haka mu tsaya tsayin daka mu bi gaskiya. Malama suna sauke haƙƙin da Allah ɗora mu tsakaninmu da su, addu'a alheri, suna isar da saƙon Allah, abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da bakinsa mai darajar nan ya ce balligu anni walau ayataini, ku isar abin da kuka ji dangane ni ko da ayoyi biyu. A wani hadisin ma ce balligu anni walau ayatan, ku isar abin da kuka ji dangane ko da aya ɗaya.
Allah ya ba ku kariya.
Saboda kaga a nan gurin watan sabon Allah suke ɗagawa wanda manzon Allah ya umarci su isar. Saboda haka shi addinin musulunci hanya ce fa ta zuwa aljanna. Ka san ku hanya zuwa aljanna, shaidan na a gefe yana burjani ya samu abokan shiga wuta masu yawa. Allah ya mana tsari daga shiga wuta. Mu tsaya tsayin da ka mu riƙe tauhidi da kyau, hanyar tsira kenan. Saboda haka a wanda duk kaga Allah ya taimake ya fahimci addini, to Allah ne yake nufinsa da alheri. Haka aka ji daga bakin wanda fi kowa daraja, Annabi rahama sallallahu alaihi wasallam ce man yuridillahu bihi khairan, wanda Allah yake nufinsa da alheri, yufaqihu fi din, sai Allah ya fahimta addini. Wanda duk kaga ya fahimci addini ya tsaya da kar ka shakka komai, Allah ne yake nufinsa da alheri. Haka aka ji daga bakin sayyidul wara sallallahu alaihi wasallam. Saka mu riƙe gaskiya nan da kyau, mu riƙe tauhidi. Wanda duk Allah ya taimake shi riƙe tauhidi da kyau, to ina tabbatar mana in Allah ya so ya yarda, wuta ko motsinta ma ba zai ji ba. Allah ya sa muna cikin irin. Saboda haka a Annabi rahama sallallahu alaihi wasallam da bakinsa mai darajar nan, wata rana ya tafi Ɗa'ifa kiran mutane zuwa ga addinin musulunci. Har yanzu a masana tarihi sun ce har yanzu ba gari mai sanyin Ɗa'ifa kakkab a ƙasar Sa'udi. Saboda haka sai suka biyo shi da jifa, suka fasa masa tun da kan ƙeyasa har dunduniyarsa jini na zuba. To kaga wannan ba haƙuri, malamai suka ce da ya yi addu'a Allah ya mai da su birai, to da za su zama birai. Da ya addu'a Allah ya mai da su duwatsu, da sai da daga ce wannan duwatsu ne suka jefa annabin Allah, Allah ya mai da su duwatsu. Da ya addu'a Allah ya mai da su bishiyoyi, bishiyoyin za su zama. Me aka ji daga bakinsa? Sai aka ji ta Allahumma ahadi qaumi, Fa innahum la ya'lamuna. Allahumma ahdi qaumi fa innahum la ya'lamuna. Allah ka shirye da mutane na, lalle su ban sani ba. Garin yana nan. Kaji in ka tambayi jagoran sunna cikin taimakon Allah ya je har garin a Sheikh Muhammad Sani ya Jingir, Allah ya kara masa imani, ya kara masa kariya. Saboda haka shi addinin musulunci addini ne dan haƙuri, a tsaya tsayin daka abu gaskiyar nan, kada a karkace mata. Wanda duk ya sake gaskiya, to ran da mala'ikan mutuwa ya zo tafiya da hiran nan zai sha mamaki. Saboda me? Faɗin manzon rahama sallallahu alaihi wasallam ya ce kowane rai idan aka zare masa imani sai ya yi da ya sani. Sai ya fara da mai kyan. Annabi rahama sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya riƙe imani da kyau, ya riƙe ya kyawun ayyuka, idan ya je lahira ya ga ayyukan da ya yi nan sanda yake raye an ninninka, an ninninka, an ninninka, sai ce ina ma da ya sani da ya yi fiye da haka. Allah ya sa da mu a wannan lashi wannan ya samu yayi.
ولا أقسم بالنفس اللوامة.
Allah ya ƙara albarka. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce fala uqsimu bin nafsil, ba sai na yi rantsuwa da rai mai zargin kansa ba. Annabi rahama sallallahu alaihi wasallam ce wanda ko ya buris shi yana ganin duniyan kamar ya zo kenan ba zai batta ba. Allah ya kare mu. Ya tashar holiya, mala'ika mutuwa zo tafiya da shi, to an zare masa da shi ma za a nuna masa aikinsa. Idan ya je ga abubuwa sun taɓarɓare, sun taɓarɓare, sai ya ce ina ma da ya sani da ya yi aiki mai kyau. Kaga wannan nabin bai samu ya yi ba, kuma ba wanda za a ce to tun da ya yi kuskure ya tafi ya je lahira a dawo da shi gyara, ko ba wannan. In an tafi an tafi sai ka ji shiru, in an tafi an tafi sai ka ji shiru, duk wanda sai ka ji shiru. Wata rana a Maiduguri kamar shekaru 50 ko bai aka sai aka ce wani, ba zan faɗi sunansa, na san shi, na san layin da yake, yana ba da kuɗin ruwa. Sai aka ce wani ya je lahira an koro shi, an mai da shi bakin jaki. To tunda mu unguwanmu ne Gwange, a nan makabartar take, hanyar zuwa ba wanda ya san ofishin kwastam za a tafi ba ma, a nan makabartar take. To mu muna unguwar, sai muka je muka tambayi asalin suke kusa da makabartar nan, me alamar? Suka ce a wannan magana ba gaskiya aka faɗa ba, mota ce ta zo mashigiya zuwa hanyar ba ma sai ta buge wani bakin jaki. Da ta buge bakin jakin nan, to mana kusa da suka dab da magariba suka janye suka mai da shi gefe dan kar waɗansu motocin su zo su fita kai a ta kwatawa. To shi kenan kamun gare waye labari ya cika garin Maiduguri, wane ya mutu ya ji an koro ya mai da bakin jaki. To sai dai irin wani almara. Saboda haka mu tsaya mu riƙe addini da kyau. Manzon rahama sallallahu alaihi wasallam ya faɗi gaskiya. Saboda haka wata rana annabi rahama sallallahu alaihi wasallam a cikin sahabbai sai ce waye daga cikinku dukiyar magajinsa ta fiye masa dukiyarsa? Sahabbai suka ce ya Rasulullah, za a yi mutum dukiyar magajinsa ta fiye masa tasa? Annabi rahama sallallahu alaihi wasallam to dukiyarsa shine abin da ya ci, ya ciyar da iyalansa, ya tufatar da kansa, ya tufatar da iyalansa da 'ya'yansa, ya yi kyauta, ya yi sadaka. Wannan dukiyarsa kenan. Duk abin da ya mutu ya bari, wannan sunansa gado, ba nasa ba ne, na magadansa ne. Kuma inda abin zai baka tsoro, ka san ɗan adam baka hana shi, baka yi hana shi faɗa abin da sani. A cikin garin Madina wannan makabarta Baqi'a wacce ke gabas, in ka kwatanta da kamar masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kan ka je gabas da masallacin a kwatance haka da kana. Shikenan aka zo aka shige da wata gawa zuwa makabarta. Sahabbai da suke tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka ce wannan ya Rasulullah, wannan wani ne na unguwa kaza, mutum ne mai gaskiya, mutum ne mai amana, mutum ne mai kula da sallah, mutum ne mai kyauta, mutum ne mai sadaka. Sai ce waje ba sai shiru. Ba daɗe ba sai aka zo aka sake zuwa da wata gawa zuwa makabarta, wannan makabarta Baqi'a wanda sai na Usman a nan yake kwance, manya ne, Allah ya ƙara masa rahama a cikin kabarinsa. Suka ce ya Rasulullah, wannan wani ne nan guwa kaza, mutum ne wanda yake ba gaskiya, ba amana, ba kula da sallah, ba kyauta, ba sadaka ba.
Sai suka ce ya ce wajabat, sai shiru. To a ƙa'idar musulunci, tun daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har zuwa ko malam waye, in ya faɗi abin da ba a gane ba, ba koma gefe za a zage, ana zage, ana kwashe masa zunubinsa ba. A'a, tambayarsa ake yi, shi kuma ya tayi faɗa dole ya faɗi gaskiya. Shikenan suka ce, ya Rasulullahi, ga wannan mutumin kirki an ba da labarinsa, sai muka kace wajabat. Ga wannan mutum da ba mutumin kirki ba an ba da labarinsa, sai muka je kace wajabat. Mal farqu baina haza wa zaka? To babban tsakanin wannan da wancan. Nan take Annabi rahama sallallahu alaihi wasallam ce na farkon nan wanda aka faɗi kyawawan halayensa lokacin rayuwarsa, wajaban aljanna. Wannan ran aljanna ta riga ta wajaba ga wannan ran, bakin da bai taɓa yin ƙarya ba, kashi ta samu. Na biyun nan kuwa wanda aka faɗi munanan halayensa lokacin rayuwarsa, manzon rahama sallallahu alaihi wasallam ce wajaban lahannar, wuta ta riga ta wajaba ga wannan ran. So haka idan ka ji mutum ya mutu ana ta ikon Allah, kai mutum kirki, mutum mai gaskiya, mutum mai amana, mutum mai zumunci, mutum mai kyauta, mutum mai sadaka, kai dai ana ta yabo ana je, to wannan zai shiga aljanna. Allah mana wannan ƙarfin arziki. Wanda duk ya mutu ana murna, alhamdulillah, Allah ya raba duniya da alaƙaƙai, ya bi dare ya bi rana, ya cutar da musulunci, ya cutar da wannan, sai ya shiga wuta. Inda duk kai da ƙaunarsa sai ya shiga wuta. Saboda su mala'iku su ma ba su san gaibi ba, abinda suka ji ana faɗan nan sanda mutum ya bar duniya, to shi za su rubuta su ji su yi masa shaida a wajen Allah. To kaga mu yi ƙoƙari mu nemi kyakkyawar shaida. Za ka ji ba sana wata magana, shaidar duniya ce ta da lahira. Wannan ba gyara a ciki, shaidar duniya ce ta da lahira. Saboda haka mu tsaya tsayin daka ma'aikata alheri kamun ajali ya zo. Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin Alƙur'ani mai girma yana cewa, ya ayyuhallazina amanu in tansurullah.
يا أيها الذين آمنوا إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم.
Allah Tabaraka wa ta'ala ce, ya ayyuhallazina amanu, ya ku da kuka yi imani, in tansurullah, idan ku taimaki Allah, wanda taimako za ku taimaki addinin Allah, in kun yi haka, yansurkum, Allah ya alƙa zai taimake ku, wa yusabbit aqdamakum, zai tabbatar da daga har gidan aljanna. Allah ya mana wannan ƙarfin arziki. Kada mu sake da duniya. Allah Tabaraka wa ta'ala da cewa, ya ayyuhan nasu inna wa'dallahi haqqun.
يا أيها الناس إن وعد الله حق.
Fala
فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور.
Allah Tabaraka wa ta'ala na ce, ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, inna wa'adallahi haqqun, alƙawarin Allah fa gaskiya ne. Duk abin da ka ji alƙur'ani ba abin da zai canja abin, dan faɗa ce ta wanda ya isa, alwahidul qahar, makaɗaici marin jayi. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ce, ya ayyuhan nasu, ku mutane, inna wa'adallahi haqqun, lalle alƙawarin Allah fa gaskiya ne. Fala taghurrannakum alhayatu dunya, kada rayuwar nan ta duniya ta ruɗe ku, wala yaghurrannakum billahi algarur, kada mai ruɗu ne ruɗe ku ba hanya, shine shedan. Saboda haka kada mutum ya ji wani ya ce to ai shi ba ruwansa da duniya. A an ka ce ba ruwanka da duniya, baka fahimci addini ba. A duniya hiya mazra'atu lil akhirah, ita duniya wani gurin shuka ne dan girba a lahira. An kama cikin tarihin musulunci, Annabi rahama sallallahu alaihi wasallam, cikin manyan manyan sahabban sannan akwai guda biyu masu yan kasuwa ne masu arziki, sai na Abubakar da sai na Usman, sun ba da gudunmawa matuƙa. Ka binciki tarihi, guda biyu ko jarumai ne na nuna duniya, sai na Umar da sai na Ali, jarumai ne na nuna duniya. Akwai kuma daga cikinsu akwai wani baƙar fata, sunansa Miqdad ibn Aswad Kindi, jarumi ne ga baƙar fata ne, aka yi shi a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saka irinsu suna nan, wanda da ya ce ba da duniya, a to ba fahimci addini ba. Ai ana ake shuka alheri a girbi alheri a can.
ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Allah ya ƙara albarka ala rama. Allah Tabaraka wa ta'ala ce wa min daga cikin su man yaqulu, akwai wanda yake cewa rabbana atina fid dunya hasanatan, Allah ka ba mu a nan duniya kawo mai kyau, wa fil akhirati, a lahira ka ba mu mai kyau, wa qina azaban nar, ka tsere da mu azabar wuta. Duk arzikin da mutum sa a nan duniya in ta hanyar halal ne, musulunci yana maraba da shi. Kai ta kai a ce silahun zulhaddaini, ita dukiya wani makami ne mai kaifi biyu. Wannan Allah ya taimaki ya fara shuka alheri, ya fara, saboda haka sai ya dangana da aljanna. Allah ya mana wannan ƙarfin arziki. La yashba'ul mu'mini hatta yakuna muntahahul janna. Shi mai imani baya gajiya da aikin alheri sai ya dangana da hatta yakuna, sai ya kasance muntaha da matakarsa aljanna. To shikenan komai yayi kyau. Silahun zul haddaini, haka malamai suka ce. Wani in ya fara shuka alheri, ya fara shuka, sai ya dinga da Allah ya mana wannan ƙarfin arziki. Wani kuma in ya fara sharri, ya fara shuka sharri. An yi wani a Bauchi, ba zan faɗi sunansa ba saboda ba abin kirki yayi ba, amma na kira in kada da daddu a Bauchin sani a dujal mai abin kiɗa ɗan Audu. In ka samu tsofaffi a Bauchi masu shekaru sun san wannan. Ya yi gidaje sai ya ware guda ɗaya duk a zo a tashar holiya, wanda shi cace ce buƙata sai je ta yi sai gare shi, wanda giya yake buƙata an tara, wanda shi matan maza yake buƙata. Amma inda abin zai baka tsoro yanzu haka ina ƙarƙashin ƙasar kaji. Na san wata su gidajen kaji, na san garin da aka haifa ba dan mutu zuwa ya Bauchi, Allah ya masa arziki na zuwa gani. Silahun zulhaddai, ta dukiya wani irin makami ne ma'abucin kaifi biyu, nan kaifi nan kaifi. Saboda haka wanda duk ya ce shi ba ruwansa da duniya, a bai fahimta da ruwanka da duniya. A duniya hiya mazra'atu lil akhirah, ita duniya wani wurin shuka ne dan girma a lahira. Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin Alƙur'ani mai girma ina cewa qul mata'ud dunya qalil.
قل متاع الدنيا قليل والآخرة خير لمن اتقى ولا يظلمون فتيلا.
Wal akhiratu khairul liman ittaqa. Allah ya kara albarka a rama. Allah Tabaraka wa ta'ala ce qul, ka ga duniya gaba ɗaya, ka ce mata'u duniya qalil, jin daɗin duniya kaɗan ne. Wal akhiratu khairu liman ittaqa, lahira ita tafi in ji Allah Tabaraka wa ta'ala liman ittaqa, amma fa ga mai tsoron Allah. Wanda ba tsoron Allah shi duniya ne ita ta gama su komai. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ce wala tuzlamuna fatila, ba za a zalunce ku ba da me fatila. In ka waje ka samu dabino ka ɓare tsakanin mai zaƙin da ƙwallon akwai wata ƴar shimfiɗa fara, in ka ɗanɗana ka ji ba zaƙi, to daidai da wannan ba za a zalunci kowa ba. Wal akhiratu khairul liman tara. Saboda haka ita lahira ita tafi, amma fa ga mai tsoron Allah. Duniya za mu batta, fatan mu cikawa da imani, mu tsare addini da kyau. Saboda haka alal haƙiƙa in ka koma cikin Alƙur'ani mai girma, Allah Tabaraka wa ta'ala a wata aya yana cewa ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, inna khalaqnakum min zakarin wa unsa.
يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا.
Na'am.
وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, inna khalaqnakum min zakarin, mu muka halitta ku daga mutum ɗai, Annabi Adamu, wa unsa, da mata ɗaya tace na Hawwa. Waje annakum shu'uba, muka sai yanki yanki kuka cika duniya, wa qaba'ila, kabilu daban-daban, lita'arafu, dan ku san juna. Allah Tabaraka wa ta'ala ce inna akramakum inda Allah ataqakum, lalle mafi girma, mafi daraja ku ataqakum.
Inda Allah, inna akramakum inda Allah, mafi girma a gurin Allah a tuka ku hida wanda fi ku tsoron Allah. Saboda haka da nan ake tsoron kai. Bari in cika mana da wani hadisi, ku yi haƙuri. Annabi rahama sallallahu alaihi wasallam aka jera cewa la fadla li arabiyyin ala al ajami wala al abyad ala al aswad illa bi taqwa. Ba fifiko fa tsakanin balarabe da ba'ajami. In an ce balarabe, duk wani da da ka sai a duniya na sunansa ajamanci. La fadla lil arabiyyin ala al ajami, ba fifiko ga balarabe akan ba'ajami. Wala al abyad ala al aswad, ba fifiko ga fari akan baki, illa bi taqwa. In ji manzon Allah sallallahu alaihi sai da tsoron Allah. Allah ya kare mu da tsoron Allah. Kasance aliman ya zo, zan takaita a nan. Abinda na faɗa daidai, Allah ya ba mu ladansa. Abinda na faɗa bisa kuskure, Allah ya yafe mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Ku kasance da
Dr. Imam Ahmad Adam Al-Kutubi
domin kallon karatun littafin tarihin gidan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda zai dinga zuwa muku kowace ranar Litinin misalin ƙarfe 7:30 zuwa ƙarfe 8 na dare. Maimaicin shi zai kasance ranar Talata da safe misalin ƙarfe 11:30 zuwa ƙarfe 12 insha Allah. Domin sauraron darasin Kitabu Tauhid wanda zai dinga zuwa muku akwatin talabijin ɗinku ranar Lahadi da misalin ƙarfe 8 zuwa ƙarfe 8:30 na dare, wanda maimaicin shi zai dinga zuwa muku da misalin ƙarfe 12 zuwa ƙarfe 12:30 a kowace ranar Litinin na rana insha Allah.
Domin shiryarwa da faɗakarwa, ku kasance tare da gidan tibinmu na Al-Irshad.
Al-Irshad, shirya daga Allah mai rabo ka ɗauka.